To idan mutum ya taɓa yi ne, sai in shi da kanshi ya faɗi, da kanshi ne ya ce kaga wance ba rigima tana ai na gama da ita ai. Ban gane ka gama da ita ba, ce na yi zina da ita. To kaga wannan ya tabbatar wa kansa kenan. Ko ina gani kamar ya abin kirki ne, ya kama kansa ne.
To malam, in ita tace ƙarya yake fa?
Eh?
In ita tace ƙarya yake.
Za a ji magananta, domin kaga ba shaida. Har shi ma kansa in ya dawo ya ce maganan da na faɗi ɗin nan wato ba gaskiya na faɗi ba, shikenan za a yarda, domin lokacin da ya faɗi ba tilasta shi ba. Shine aka ce wa in raja al muqirru biz zina uqila wa turika. Idan mutum ya ce ya yi zina da wance ai, sai aka zo za masa haddi, sai ya ce wasa nake yi, to shikenan sai za a ji maganan shi. Saboda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka samu Bulugul Marami babin zina, manzon Allah na cikin masallaci sai mutumin ya shigo, sai ya ce ya Rasulullahi, na yi zina.
Mata ce ko?
Ha?
Mata ce ai wannan.
Ha?
Mata ce ko?
Mace ce ko? Aha. Ta ce ya Rasulullahi, na yi zina. Manzon Allah ya kaman bai ji ta ba. Akwai na namiji ne, na namiji na karanta. Na yi zina. Manzon Allah ya kaman bai ji shi ba, ya kawo da kai. Sai sake dawowa dai ta ita, ya Rasulullahi, na yi zina fa. Manzo Allah ya kaman bai ji shi ba. Kun ga shaida nawa a kansa? Ya sake zagayowa ya ce ya Rasulullahi, na fa yi zina. Manzo Allah ya ce zo, ya kira shi ya ce zo. Lafiyan ka lau? Ya ce lafiya ta lau. Ka yi zina? Ya ce na yi. Ya ce to a tafi a jefe shi. To kun ga haka abin yake a musulunci. Kar ka ga mutum sai an kama mutum da shaidu, saboda musulunci kullum tsare mutuncin mutane yake yi. Idan ka ce wane mazinaci ne, in baka kama shi da shaidu ba, in baka kawo shaidu ba, Allah ya ce a wajen Allah wato waɗanda masu irin wannan magana su ne makaryata a wajen Allah. Tilas sai an kawo shaidu. Kamar ka ga wani mutum ya shiga ɗaki da wata mata, suka kulle ƙofa, har da za ka wuce shi ka dawo kuma ka tsaya ka ce kamar yanzu wannan wane ne? Can kuma shikenan sai suka buɗe ɗaki ƙofa, sai kaga yana sa wando tana ɗaura fatari. In ka ce sun yi zina, bulala 80. Kawo shaidu, kana da shaidu? In kuma ka zo ka samu suna zinan nan, kaga azzakarinsa a cikin farjinta suna zinan, to shikenan sai aka ce ka kawo shaidu, sai ka je ka kawo shaidu uku. Ukun sun zo sun gani, amma na hudun da ya zo sai ya ce ni da na gan su lulluɓe cikin mayafi, ban san abin, ban san ko me suke yi ba, na ga dai yana kanta kuma sun lulluɓe cikin mayafi. An ce da kai da shaidu nan naka guda uku duk za muku bulala 80 80. Saboda haka musulunci ke tsare mutuncin mutane. To shine ya ce wannan mansuhi ne, wato Allah ya abin nan ya ainihin wannan da aya inda Allah yake cewa azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To yadda ainihin aka samu nassin Qur'ani wanda yake magana akan cewa idan mazinaci ya yi zina bai taba aure ba, da shi da matan da taba yarinya ba taba aure ba ta yi zina, musu bulala 100 100. To haka nan ma kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan an samu mutum mai aure wanda ya taba yin aure da, ko kuma har yanzu ma ina da matan da ainihin matan da ta taba yin aure, wato in aka same su sun yi zina da shaidu, kashe su ake yi. Wannan ya tabbata da sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة.
To walan ma zakara anna man taba, lokacin da Allah ya ambaci cewa wanda ya tuba min irtikabil fahisha, daga ainihin wato haye ma miyagun ayyuka kamar su zina, Allah ya ce wanda ya tuba fa inna Allah yaqbalu minhu, Allah zai karɓi tuban daga gare shi. Da kada sai kuma Allah ya ambata fi ma ya ci cikin abin da zai zo yanzu, shuruɗu tauba, wato sharuɗa na tuba. Idan mutum ya tashi tuba, wato Allah bai karɓan tubansa sai ya tara sharuɗa uku. Idan mutum na mugun aiki yana so ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Ba tuba kawai haka nan zai je wato ya kama ainihin wato istighfari kuma gobe ya koma ba, a'a. Da farko yana cikin aikin sai ya tuba kuma ya bari, ina cikin aikin sai ya bari. Sannan kuma ya yi nadama akan da ya san abin ma haka yake da bai yi ba. Sannan kuma ya yi alkawarin cewa har abada iya matuƙar ransa ba zai sake komawa ga wannan mugun aiki ba. Shine mai Ahdari yake cewa wa shurutu tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fima baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. To shine Allah yake cewa innamat tawbatu, tuba da Allah ya wajabta wa kansa, innamat tawbatu ala Allah, tuba wacce Allah ya wajabta wa kansa cewa zai karɓe ta, Allah ce kataba ala nafsihi qabuliha, wacce ya rubuta ya wajabta wa kansa cewa zai karɓa, bi fadlihi, da baiwansa da ganin daman sa ya ce zai karɓa, lil ladina ya'maluna su'a, Ina karɓan tuba ne na waɗanda suke aiki, suke aikata mummunan aiki, almasiyatin, suke aikata sabo, su sha giya, su yi zina, su yi caca, su yi miyagun ayyuka, amma bi jahalatin, wato da jahilci, ba su san ainihin wato aibun abin ga yadda yake ba.
ثم يتوبون من قريب.
Sannan kuma da sun ji an yi wa'azi an ce abin nan ba kyau, maza maza sai su tuba kuma nan da nan. Na'am.
فأولئك يتوب الله عليهم.
Fa ulaika, to irin waɗannan mutane, ya tubu Allahu alaihim, Allah na karɓan tuban su.
وكان الله عليما حكيما.
Hakika Allah ya zama masa ne kuma hakima mai hikima fi sunihi, cikin aikinsa.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن.
Na'am. Ci gaba. Akwai masu yin mugun aiki, an ce wani tuba mana, ce kai hawa kai yanzu da muke abin nan, inda muke lokacin mu yanzu, ko a ce wani ai kamata abin da kake ka tuba, shi za mu tuba ai za mu bari, kuma mun sa abin da muke bashi, amma za mu tuba ai. Mai cewa da san zan tuba, shine Allah yake cewa a cikin abin nan, in ka samu ahadari ka karanta, an ce wala yaqula hatta yahdini Allah. Mutum ba zai ce in an ce wani ka daina abin da kake ce kai Allah ya shirye mu, ai malam ai za mu bari, Allah dai shirye mu, ai za mu bari. Fa innahu min alamati shiqai, faɗin wannan magana ina daga cikin alama ta tsiya, cewa matsiyacin lahira ne. Wal kidlani, kuma maganan da yake ba ta da kyau, mummunan magana yake. Wa tamsil basirati, kuma akwai toshewan basira ga irin mai irin wannan, basiransa ta toshe kenan. Saboda haka idan mutum na mugun aiki bai tuba ba har mutuwa ta same shi, zai mutu kenan ya ce ya tuba, Allah bai karɓan irin wannan tuba. Shine Allah ke cewa walaysa tawbatu, babu tuba lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ba tuba bace ga waɗanda suke aikata miyagun ayyuka, az-zunub, wato suke aikata aikin zunubai, hatta idza hadara ahadukum al-maut, har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansa, wa kaza fi nazari, wato ya ga za a cire ransa, qala inda fi mashahidati ma huwa fi, lokacin da ya tabbatar da irin abin da yake ciki, ya ga wato ga mutuwa kuru-kuru, ya ga ga mala'ika, inni tubtu al, yanzu na tuba, wato na tuba na daina.
ولا الذين يموتون وهم كفار.
Allah ya ce baya karɓan tuba irin waɗannan. Walal ladina yamutuna hum kuffarun, Allah baya karɓan tuba waɗanda suke mutuwa suna kafirai. Idza tabu, ko da sun tuba, fil akhirati, al akhirah, inda mu'ayanatul azabi, sun da so ga azaban Allah, la tuqbalu minhum, azaba karɓi tuba daga gare su ba.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Ulaika, irin waɗannan mutane, a tadana lahum, mun musu tattalin azaban alima, azaba mai raɗaɗi, inji Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
To ga wani abin da ake a jahiliya, idan kana da wa, shikenan, ko kana da uba, ko kana da ƙani, shikenan sai matansa ta mutu. To matan da ta mutu nan, kai sai ka gaje ta.
Sai ya mutu kenan.
Eh, wato sai shi ya mutu ko haka ne? Wato mutum yana da wa misali, sai ya mutu. Da ya mutu shikenan, kai kani sai ka gaji matansa tilas, ko ta so ko ta ki. Sannan kuma babu sadaki fa, babu sadaki, babu sadaki da zaka baka nan, tilas zaka gaje ta. In kuma ba ka ga dama ba, sai ka ɗauke ta ka aurar da ita ga wani, sadakin kuma ka karɓe. In kuma ba ka ga dama ba, sai ka bata ta zauna a gida har ta mutu, ka gaje abin da take da shi. Shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum, ba halatta gare ku, an tarithun nisa, wato ku gaji ainihin wato mata, karhan, tilas, ba tare da sauransu ba haka nan, wato ba halal ba tare da kuma sadaki ba. Allah ce ba haka, wato ba kar ku yi haka nan. Na'am.
ولا تعضلوهن
Na'am.
لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Wala ta'dhuluhunna, kar ku cutar da su, kar ku cutar da su, ai la tamnu azwajukum, kar ku hana ainihin matanku, wato bai misaki hinna, ku tsare su, wala ragbata lakum, ba tare da ku kuna son ku aure su ba, wato biraran dan ku cutar da su. Domin aka suka yi haka a jahiliya, sai a zaunar da ita, wato ba ana so a aure ta ba, wato har sai ta mutu, sannan kuma a gaji abin da take da shi. Suna haka ne litadhabu, wato kuna haka ne litadhabu, don ku tafi, don ku karɓe, bi ba'di ma ataytumuhunna, shashin abin da kuka ba su min mahadin na sadaki, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai in sun zo da wata alfasha mubayyananniya. Na'am.
وعاشروهن بالمعروف.
Wa ashiruhunna, ku zauna da su matan ku na aure, bil ma'ruf, wato da yadda ya dace ga shari'a kenan.
فإن كرهتموهن.
Fa in karetumuhunna, in kun kaga hankalinka ya tashi da mata, baka son aurenta, baka son zama da ita saboda ba mai addini bace.
فعسى أن تكرهوا شيئا
Fa sai an takara wushi an ku sani so da yawa za ku ga hankalinku ya tashi da abu ba kwa son shi sam.
ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera, sai Allah ya sa albarka mai yawa cikin sa. Wato in mutum ya tare da mata ba mai addini ba, ya ƙoƙari mata wa'azi har ta zama mai addini. In kuma abin ya gagara, wato ita wato rayuwar duniya kawai take so, to shikenan wannan kaga wato mutumin da ya zaɓi rayuwar duniya akan rayuwar lahira, kaga ba ina so a zauna da shi lafiya ba kenan. Kun ga ba zan manta ba wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah yana so ya gyara gidan manzon Allah, an ce kullum ana ƙoƙari a fara gyara sama domin sama sai ta gyara ƙasa. Kun ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na so ya tsarkake su daga al'adu irin na jahiliya. Da farko sai Allah ya ina kiran matan, ina ce musu, ya ku matan annabi, kar ku yi kaza, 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 domin a raba su da al'adu na jahiliya. To sai Allah ya ce kar dokokin ne ya musu yawa, ya ce inna ma yuridu Allahu, abin da Allah yake nufi da
ليذهب عنكم الرجس
wato don ya tafi da kazanta na jahiliya ne daga barin ku, ya ku matan annabi, ya ku mutanen babban gida,
أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
don Allah ya tsarkake ku ne ku fito fes kuna haske a duniya. An ce wance, sai a ce Allah ya ba mu albarkacinta. Wato abin da Allah yake nufi kenan. Na'am, to bari mu dawo nan mu ji me kuma ya ce.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج
To yanzu mutum yana da mata ne, sai kuma ya ji wato ya zama da ita zai cuce ta, abin da ya kamata abin da ya fi wato ya sake ta. Shine Allah ce wa in aradtum istibdala zawjin makana, kuda in kuna so ku musanya wata mata da wata mata, wato ku saki wannan kenan, wato ku auro wata. Na'am.
وآتيتم إحداهن قنطارا
Alhali ita wannan matan da kuke tare da ita, wato kun ba ta dukiya mai yawa na aure. In an ce kinɗarin, wato ukiya 12,000 shine kinɗar ɗaya. Ba kukiya ba ne, ukiya ne. Ukiya 12,000 shine kinɗar ɗaya. Kinɗar ɗaya kuma kuɗinsa daidai yake da dinari 1000. Kun ga kuɗin da yawa ko? Kinɗar guda ukiya 12,000 ne. Ukiya ɗaya kuma tak, ba fa ukiya 10 ko ukiya 100 ko ukiya 1000, ukiya ɗaya tak daidai yake da dinari 1000. Dinari 1000 yanzu naira nawa ne? Kaga kuɗin suna da yawa. Wato idan kan auri mata, wato ko da ka bata kinɗar ne dan tsananin yawa, wato dukiya mai yawa na aure, to shikenan sai ka zo kuma ka sake ta. In kai da kanka ka sake ta, ba za ka ce ta biya ka dukiya.
فلا تأخذوا منه شيئا.
Wala ta ku zo minhu shay'an, ba za ka kar ku karɓi komai daga cikin dukiyar nan da kuka ba su na aure.
أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
A ta ku zo na kuka karɓi wannan dukiya buhuta na bisa ga zalunci, bayan ku da kanku ku sake su, ai ku ga sake su kuma me ya kai karɓan dukiya? Inda kamar ta ce ita ba ta son ka, ta kai kara wajen alkali, ba ni son shi, ba ki son sa, eh, me dalili? Ni ba ni son zama da shi. To kai ka ce to ni ina son zama da ita, mata ce son ce ba ta son zama da ni, wato shikenan abin da na kashe na dukiyan aure ta bani. In ka kashe ₦1000, ka samu ka ce ta baka 2,000, ka samu ka ce ta baka 200, ka samu ka ce ka yafe, ganin daman ka ne, tun ta ce ba ta son ka. Amma in kai da kanka ne ka sake ta, to ba za ka je ka amso dukiya ba. Ka san wani sai ya saki mata kuma ya kwashe mata kaya, ya yi wannan duk, ya kama ƙofa ya kulle. A to me yasa ka sake ta da? Har in ta zo kuma ya ɗauki gatari ya tsaya. To mu je.
وكيف تأخذونه
Ya za ku amshe dukiya da kuka ba su bayan ku ka sake su kuma da kanku, ba wanda ya sa ku?
وقد أفضى بعضكم إلى بعض.
Alhali shashin ku ya biya wa shashi buƙata, wato kun zauna zama na lokaci, wato kuna zaman aure tare da su.
وأخذنا منكم ميثاقا غليظا.
Kuma su mata na sun ɗauki ainihin misakan alƙawura galiza, wato mai ƙarfi, wato da gare ku. Na'am.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف.
To a zamanin jahiliya idan mutum yana da ainihin wato idan uban mutum na da mata, shikenan idan mata nan ba jatumarsa bace, wato da jatumarsa gidan amma kuma da waɗansu mata, shikenan wato sai uban ya mutu, sai ya gaje sauran matan. A jahiliya haka suke yi. To shine Allah ke cewa wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i, kada ku auri irin mata da suka auri, irin mata da iyayenku suka aura. Idan ubanka ya auri mata ya mutu ya bari, kar ka auri wannan matan, ko da ya sake ta ne kai kar ka aure ta in dai kana musulunci. Illa ma qad salaf, sai irin abin da ya riga ya wuce na aikin jahiliya, wannan Allah ya riga wato Allah ya yafi wannan, ya hana ku yi kuma yanzu.
إنه كان فاحشة ومقتا.
Innahu auren matan iyaye kana fahishatan, mummunan aiki ne, wa makatan kuma dalili ne ga mutum mai sa shi zuwa shiga wutan jahannama. Na'am.
وساء سبيلا.
Kuma mummunan hanya ce in ji Allah.
حرمت عليكم أمهاتكم.
To ga mata da aka ce kuma wato auren su haram ne, idan baka ji ta a nan ba to kana iya auren ta. Hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren iyayenku mata waɗanda suka haife ku.
وبناتكم.
Idan aka ce iyaye mata, wato har kakanninta, wato ainihin ta wajen uba da ta wajen uwa kenan. Allah ya haramta muku auren ainihin ƴaƴanku da kuka haifa a cikinku. Na'am.
وأماتكم.
Allah ya haramta muku ainihin wato auren ainihin wato gwaggwaninku.
وخالاتكم.
Allah ya haramta muku ainihin auren wato innoninku, kanuwan uwa ko yan uwa kenan.
وبنات الأخ وبنات الأخت.
Allah ya haramta muku auren ainihin wato ƴaƴan ɗan uwanku namiji ko ƴar uwanku ta mace.
وأمهات نسائكم.
Allah ya haramta muku auren ainihin wato uwayen matanku, uwar matanka haramun ne ka aure ta.
وربائبكم اللاتي في حجوركم.
Allah ya haramta muku auren, eh? Wani haƙe tare? Oho. To mu je.
وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم.
Allah ya haramta muku ainihin wato ainihin uwa a auren ainihin uwayen ku waɗanda suka rene ku. Idan kana da in san da aka haifi mutum, aka ɗauke shi aka kai shi wajen wata mata, ko jatumansa ta mutu, matan ta sha da shi nono har wato ya sha nononta, to wannan mata kamar uwansa take, auren ta gare shi haramun ne. Na'am.
وأخواتكم من الرضاعة.
Da kuma ƴan uwanku min raba'a na shayarwa, wato sanda aka ɗauke ka aka kai ka wajen wata mata ta shayar da kai nono, sai kuma ga wata yarinya ita ma can an kawo ta shayar da ita nono, sai ana shayar da ku nono ɗaya, wannan yarinyar ƴar uwanka ce, auren ta gare ka haramun ne. Na'am.
وأمهات نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Na'am. Wara ba'ibukum ko?
Ai mun karanta.
وربائبكم اللاتي في حجوركم.
Allah ya haramta muku auren agololinku.
من نسائكم اللاتي دخلتم بهن.
Wara ba'ibukum allati fi hujurikum, Allah ya haramta muku auren ainihin wato agololinku. Idan ka auri mata, da ka aure ta shikenan ta tashi zuwa gidanka, da ta tashi zuwa sai ta zo da wata yarinya. Ah, can sai ka gani aka ce wannan fa, aka ce a yar matanka ce, ka ce la ilaha illallah, shi na aure wannan, a ni wannan nake so. Kaji kuma yanzu ya dawo yana son wannan. Shine Allah ya ce a'a, tunda kun auri wancan mata har in kun tara da su, wato auren wannan a gare ku haramun ne. Amma idan ka auri mata shikenan tana tarewa yau baka kwanta da ita ba, tana cikin tarewa sai ka hango wata yarinya kuma kace wannan ba, aka ce ai yar matanka ce, to shikenan kana yi wannan auren ka je ka aure ta. Kaga yanzu mutum yayi zai sha suka.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن.
Menene? Na'am, menene? Eh? To ba muna tafiya kenan ba?
Ai ya ce ka lissafa ka ji.
Eh, ka lissafa ka ji.
In ka ji wata ɗaya ciki to ka aura.
Eh, wara bai bukum allati fi hujurikum, da kuma agololin ku waɗanda suke cikin gidajen ku, allati da kaltum bihin, wanda kuka kwanta da ainihin wato matan. Ka auri mata ka kwanta da ita, to ko da ka ganta da wata agola ba hali ka auri wannan agola nan ko da yarta ce.
فإن لم تكونوا دخلتم بهن.
Amma in kuka kasance ba ku kwanta da ba ku hada shimfiɗa da wannan matan ba tukun,
فلا جناح عليكم.
To babu laifi gare ku kuna auren wancan din.
وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم.
Allah ya haramta muku auren ainihin ƴaƴa wani na tsotsonku. Na'am.
وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف.
Wa an tajma'u bainal ukhtayn, Allah ya haramta muku wato tara tsakanin ƴan uwaye, ƴan uwa biyu, kana ka auri iya, ka auri kanwa, ka hada su gida guda suna kishi, Allah ya hana haka na.
إن الله كان غفورا رحيما.
Oho, wa halailu, akwai guda da fasara ba, ya ce wa halailu abnaikum, Allah ya haramta muku auren matan ƴaƴanku. Wa halailu abnaikum ba auren ƴaƴanku na tsotso ba kamar yadda nace. Wa halailu abnaikum, Allah ya haramta muku auren matan ƴaƴanku allazina min aslabikum, wanda kuka haife su a tsotsonku. To shine ya ce wa an tajma'u bainal uktaini, Allah ya haramta muku tara tsakanin ƴan uwa, ƴan mata, ƴan uwa guda biyu, ka auri wa ka auri kanuwa, ko kuma ka auri ainihin wato mata ka zo ka hada su da gwaggwanta. Allah ya haramta wannan. Na'am.
In bai fahimta ba a maimaita masa ayoyin ya je. Ko ka fahimta?
Ta muje illa ma qad salafa, sai abin da ya wuce fi jahiliya, na jahiliya wa.
إن الله كان غفورا رحيما.
Hakika Allah ya zan mai gafara ne lima salafa, ga abin da ya wuce minkum daga gare ku qabla nahi, tun gabanin ba hana ku ba.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Rahima kuma Allah mai jin kai ne bikum gare ku fi ma cikin abubuwa da wato ya kama ku, ya ce zai kama ku da shi in an ba koyi ba. Wa hurimat alaikum almuhsanatu, Allah ya haramta muku auren matan aure, almuhsanatu katangaggu, wato matan aure ce, kai kuma ka je ka aure ta, a daura aure akan aure, wato tana da aurenta a wani wuri ta zo da zuwa kurun, shikenan kai ka san auren bai mutu ba, shikenan sai kana campaign kana cewa ai bazaura ce, kawai sai aka je aka daura aure akan aure. To Allah ya haramta irin wannan.
كتاب الله عليكم.
Wannan dokokin Allah ne wanda ya rubuta gare ku domin ku bi shi ku zauna lafiya.
وأحل لكم ما وراء ذلكم.
To Ubangiji ya halatta muku duk waɗansu mata waɗanda ba waɗannan ba.
أن تبتغوا بأموالكم.
Wato ku neme su ku aure su bi amwalikum, da dukiyoyinku, ba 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 ku sadaka ba, musu ne kuma ba wai ku je gurin ku yi zina da su ba.
محسنين. غير مسافحين.
Musu ne kuna wato katangaggu, gairu musafi ne, ba waɗanda za ku je don ku ba su kuɗi ku yi zina da su ba.
فما استمتعتم به منهن.
Matan da kuka ji daɗi da su.
فآتوهن أجورهن فريضة.
Fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ainihin sadakokin su farida. Wannan wato doka ce daga Allah, kamar aure na tafwid, an ɗaura aure da mace, wato ba ambaci sadaki ba, ta tare gida, miji bai iya kwanciya da ita sai ya yanka mata sadaki. To an yanka mata sadakin nan, shikenan sai ya ba ta sadakinta. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Wala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma taradaitum bi, cikin iraba da ku yarjejeniya da shi, min ba'dil farida, bayan kun yanka musu sadakin su, kun ci kun ba su, ko da ta kawo wani abu ta baka, ko da ta rage maka, ko da ta yafe maka, wannan shikenan, tun da an riga an yanka kuma ka riga ka bata.
إن الله كان عليما حكيما.
Hakika Allah ya zama masani ne mai hakima kuma mai hikima.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات.
Na'am, to mutumin da baya da dukiya cikin ku, wala wa man lam yastati minkum tawlan, wanda baya da dukiya cikin ku, baya da wadata, an yanki hal musa ta bare aure ainihin wato yan mata, ainihin wato katangagu, mu'minatin, wanda suke mu'minai. Na'am.
فمما ملكت أيمانكم.
To zai aure ainihin fahim ma malakata aymanukum, wato sai ya aure ainihin ku yanga waɗanda damar ku ta mallaka, sai ya aure bai isa an baiwa ya aura ki.
من فتياتكم المؤمنات.
Daga ainihin wato abin nan ku yangun ku wanda suke mu'minai. Na'am.
والله أعلم بإيمانكم.
Ubangiji shi yafi kowa sani game da imanin ku.
بعضكم من بعض.
Shashin ku da shashi.
فانكحوهن.
To in kun tashi aure ku aure su.
بإذن أهلهن.
Da izinin ainihin wato waliyan su kenan.
وآتوهن أجورهن بالمعروف.
Wa atuhunna, ku ba su ujurahunna, wato sadakokin su, bil ma'rufin, ga yadda shari'a ta tsara kenan.
محصنات غير مسافحات.
Ku aure ainihin mata kamammu waɗanda ba mazinata ba, ba shashashu ba.
ولا متخذات أخدان.
Ba kuma kar ku aure mata kamammu masu tsarin kai, gari musafihatin, ba ainihin wato mazinata ba, wala mutakizati aqdan ko, wato kada mutum aje ba matan da ka aje kuma waji ko kana zina da ita, sannan kuma ka ce to yanzu dai abin da ya kamata mu yi aure, sannan kuma ka tashi auren ba sadaki. Ya yi wa wannan auren, amma sai ta idan istibra'i tukun.
فإذا أحصن.
To idan suka katange kansu.
فإن أتين بفاحشة.
To sai suka zo kuma da wata aikin alfasha.
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Idan an samu matan aure kamar miya wata ta taɓa yin aure da ta yi zina, to in an tashi mata uquba, wato in an tashi mata, in an samu ainihin wato kamammiyar mace wacce bata taɓa aure ba misali, amma kuma ba ta zina, to sai aka kama ta kuma da ta yi zinan, to in aka tashi mata uquba za a yi mata uquba bulala 100, amma in baiwa ce wannan za a yi mata bulala 50 ne.
فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Na'am.
ذلك لمن خشي العنة منكم.
Zalika, wannan doka, liman khashiyal anata, ga wanda ya tsoron yin zina, minkum, daga cikin ku ne.
وأن تصبروا خير لكم.
Wa an ta'dilu ko? Wa an ta'dilu?
Tasbiru.
Eh?
وأن تصبروا خير لكم.
Kuma ku yi sulhu, wato shi yafi alkhairi gare ku kenan.
Wani ina son magana, ina son tambaya.
Waye? Na ga cewa? Aha, ina wa an taslihu?
Wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim.
Me kake cewa?
Akan istibra'i ne.
Wa an tasbiru ne ai. Ko? Aha, shi ne ce wa tasbiru. Na gare wa an tasbiru kai kuma ku yi haƙuri shi fi alkhairi gare ku.
Wallahu ghafurur rahim.
Allah mai gafara ne rahimin kuma mai jinƙa. Me kace?
Wancan yace akan istibra'i.
Me kace istibra'i? Kamar yanzu mutum yana da wata yarinya sai yana so zai aure ta. Kamin su yi aure kuma sai suna zina. Ba dama ya aure ta sai ta idda istibra'i. Ma'ana istibra'i sai ta jini uku a gani ko zinan da suke yi na ciki ya shiga. Idan ciki ya shiga sai a bari sai ta haihu sai a daura musu aure su nemi Allah ya yafe musu. Wannan da kuma ba shege ba ne, su ne shegu, shi dai dan shegu ne. Amma in bata yi istibra'i nan ba ana cikin zinan kuma shikenan sai aka je aka kira limami ya zo, shi bai sa abin da yake ciki ba, ya daga an kawo goro kurun aka raba fati aka shafa, suka je suna zaman zina, aka zaman zina ne. Kamar eh ta zauna wani gida? Oh, bayan an daura aure suna cikin zinan ko? Wato suna cikin zinan sai aka daura aure, ba ta yi da istibra'i ba. Suka ai ba ce shi yayi ba, ita aka ce ta yi. Aha. Eh. A waje ya jawo dan ba shi ba ne zai gudu dan yanzu? A sai dai kaga bai fito ta hanyar aure ba. Gadon wa? A kaga ba aure ba sai ya fito ta hanyar shari'a ba sannan da yake gado. Ya fito ta hanyar zina. Eh, ba zai gaje shi ba.
Amma yana da gadon uwansa ko? Ba wanda fa zai gada mana.
To mu ci gaba. Me kace? Ba auren zumunta? Da auren zumunta mana an ba waɗannan. Ha? Kamar ya auren zumunta kamar wane da wane? Kamar yanzu kana da yar uwa uwa ɗaya ba ɗaya ka aure ta? Ba wannan ba. Ha? Eh. Eh, wannan ana yi.
A malam baka fahimci karatun ba ne cewa aka ce wa'anda suka haramta fa a wajen ku aka zana.
Wanda suka haramta.
Wa'anda suka haramta a wajen ku aka zana.
Aka tsara.
Lokacin kafin malam ya fara karatu sai ya ce in mutum ya ji ɗaya daga cikin wa'annan ba ta ciki to ya aure ta.
Ya aure ta.
Ka fahimta ma?
Ana auren zumunta mana, amma in ba su cikin waɗannan da aka tsara.
Ko yana gyangyaɗi lokacin?
Yana bacci ne lokacin ko?
يريد الله ليبين لكم.
Ubangiji yana nufi wato ya bayyana muku komai dalla dalla ku gane ne.
ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Yana so kuma ya shirya da ku hanyoyi da waɗanda suka shirya gabanin ku suka bi suka tsira, shi ne yake so ku bi kuma ku tsira lafiya lau.
ويتوب عليكم.
Allah yana so kuma ya karɓi tuban ku ne wato ya gafarta muku.
والله عليم حكيم.
Ubangiji masani ne kuma mai hikima.
والله يريد أن يتوب عليكم.
Ubangiji yana so ya dawo da ku kan hanya ku zan bayin Allah na ƙwarai ne yake kawo muku waɗannan dokoki ba don ya matsa muku ba.
ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Amma wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, wa'anda suke so su bi son zuciyarsu kawai sha'awansu, yuridun sukan suna nufin ne an tamilu wato ku karkace mailan azima karkata wanda yake babba.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Ubangiji yana nufin wato ya kawo muku sauƙi ne cikin al'amarin ku ya ku mutane.
وخلق الإنسان ضعيفا.
Domin Allah ya halicci mutum, mutum mai rauni ne bai iya zama wato ba tare da mata ba.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani.
لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل.
Kada ku ci dukiyoyinku da ke tsakaninku wato da ƙarya da barna.
إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Sai fa in fatauci ne tsakaninku wato an tara bi minkum ku wata yarjejeniya tsakaninku ke.
ولا تقتلوا أنفسكم.
Kada ku kashe kawunanku in ji Allah, kada ku kashe kawunanku, kada mutum yayi abin da zai jawo halaka wa kansa. In ka san yin abu kaza yana kawo cuta wanda zai halaka mutum wato ka bari. To
إن الله كان بكم رحيما.
Inna Allah kana bikum rahima, hakika Ubangiji ya zama mai rahama ne mai tausayi ne game da ku, don haka ba so kuwa har da kan kun ga a nan manzon Allah yake cewa don mutumin da ya hau kan dutse saboda bakin cikin duniya ya yi masa yawa, ya nemi kuɗi bai samu ba, ya nemi wani abu bukatansa bata biya ba, sai ya ga shi ya mutu ma kawai ya huta shi masa. Shikenan sai ya je hau kan dutse sai ya yi sufa daga can, da ya zo ƙasa shikenan sai ya mutu.
Wato wai don ya huta da bakin cikin duniya, ga wane ya tashi yayi kuɗi kwana kwanan nan, wane yayi kaza yayi kaza, ni ina zaune kai wannan abin bakin ciki abin kunya. Can sai ya je hawa kan dutse malam sai ya yi wasu ba, shikenan sai ya mutu. Manzon Allah ya ce gangarowa da ya dinga shiga jahannama kenan. Haka nan mutumin da bakin cikin duniya ya dame shi, ya nemi wani abu bai samu ba, shikenan sai ya tafi ya je ya rataye, ya daure igiya. Sai ya daure igiya akan a saman ɗaki, shikenan sai ya sa kanshi sai ya yi ƙasa, sai igiya ya shaƙe wuyansa sai ya mutu. To shi ma zai shiga jahannama in ji manzon Allah. Ko mutum ya hau kan bishiya ya yi ƙasa, ko kuma ya kashe kanshi dan bakin ciki saboda wani ya nemi wani abu bai samu ba, kenan kaga baya da imanin Allah ke bayarwa. To amma duk da haka in ya mutu ana yi masa sallah, domin ka samu risala an ce wa yusalla ala qatili nafsihi, ko mutumin da ya kashe kansa da gangan za a yi masa sallah.
Gaira ulil fadli.
Ha?
Gaira ulil fadli amma.
Aha.
Ko?
Ka gane ko? To mu je.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما.
Wanda ya aikata haka udwana bisa ga shishigi wa zulman da zalunci, ya tafi je kashe kansa haka nan kawai dan bakin ciki ya nemi wani abu na duniya bai samu ba.
فسوف نصليه نارا.
Wannan mutum fa saufa da saunin ji Allah nusulihi, za mu shigar da shi naran wutan jahannama ta ƙone shi yadda ya kamata.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Kana zalika yin aikata wannan alallahi a wajen Ubangiji yasira abu ne mai sauƙi.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه.
In kuka nisanci manya-manyan laifuka da aka hana ku aka ce ku bari,
نكفر عنكم سيئاتكم.
za mu karkare muku ainihin wato sayyi'atukum miyagun ayyukan ku, wato ƙanana kenan.
وندخلكم مدخلا كريما.
Sannan kuma mu shigar da ku ainihin mashiga mai daraja mai girma, mu shigar da ku gidan aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Na'am. Wato kada kuma kana zaune shikenan sai kaga wani can da mota da kuɗi da gida da menene, sai ka ce ai ga wani ma kenan ya kaza, ai ni ma sai na samu kaza. Wato kada ku yi burin irin abin da Allah ya wa ƴan shashin ku falala da shi, domin irin wannan yakan kawo hasada tsakanin mutane. Kaga Allah ya baya wani abu, kai Allah bai baka ba, bai kawo ka lokacin da zaka yi ba, ka ce wani ma kenan ma tare da shi ya samu kaza, ko kuma yayi kaza, yayi kuɗi ɗin nan, ya tafi haji, ya dawo ya gida, ya menene, bare ni ma sai na yi. Shikenan ka sa shi a zuciya kuma kana so wato kaman kana gasa da shi, kai kuma Allah bai kawo abin ba. To kaga wato wannan ina kawo hasada tsakaninka da shi da kuma kiyayya. Li'anna tamanni ta'alluqun bil mali, saboda buri da rataye ga dukiya da kuma ainihin wato wannan yakan kawo hasada tsakanin mutum. Na'am.
للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Lirrijali nasibun, mazaje suna da ainihin wato rabonsu min maktasabu na daga abubuwa da suka aikata, za su samu sakamakon su.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Haka nan ma mata suna da nasu rabon mai maktasabu daga irin abin da suka aikata.
واسألوا الله من فضله.
Ko dai ku yi ta addu'a, wasu Allah ku roki Allah min farlihi daga farlarsa, in Allah ya kawo muku sai ga abin da sauƙi ya zo.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Hakika Ubangiji ya zama masani ne game da dukkan komai, duk abin da ake nan Allah ya sani.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان.
Kwali kullum kowanne daga cikin maza da mata ja'alna mawali, mun sanya ainihin usba wato waliyansu min ma tarakal walidaini, wato daga cikin ainihin ya tawallawna nasruhu masu taimako wanda su jibinci ainihin taimakon sa, min ma tarakal walidaini daga cikin daga abin da ainihin wato iyaye biyu suka bari, wala qarabuna ko kuma wala qarabuna da kuma ainihin makusanta.
والأقربون. والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Wallazina aqadat aymanukum, idan aka samu ainihin wato mata daga cikin ku waɗanda kuka musu alƙawarin cewa za ku ba su ainihin wato sadakin su in kuka aure su lokaci kaza, aka daura aure a kaman nikahu tafwid, cewa an aura shi ba ambaci sadaki ba, sannan aka zo aka ambaci sadaki aka sa ajalin bayarwa, to wannan fa'atuhu nasiban, ku ba su ainihin rabon su wato sadakin su kenan.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Inna Allah hakika Ubangiji kana ala kulli shay'in shahida, ya zan wato halarce ki ga dukan komai, wato ina kallo.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
To ga wata daraja da Allah bai maza kuma akan mata. Idan kana da ya ka ɗauke ta ka bai wa mutum aure, to ka tabbata wannan mutumin fa masoyinka ne, kuma wannan mutumin din tsakaninka da wannan yarinyan ta barka kenan har abada, ba ta ƙara komawa gidanka, ko ta mutu gidan aure ko kuma dai Allah ya al'amarinsa. To ba ka da wani abu kai wali kai uba Sai gyara tsakaninsu kawai. Kullum in ya kawo magana cewa tana masa kaza, ka je ƙoƙari ka gyara tsakaninsu. In za ta ƙoƙarin fitowa, ka tura ta don ta zauna, a zauna lafiya. Amma kar ka yadda ka goyi bayanta har ta ji ta wulaƙanta mijinta, ɗauka ba shi da wani mutunci, yadda yake zai kasa gyara ta, zai kasa koya mata addini, zai shi mijinsa gidansa ne amma zai kasa tasiri. In kai wannan ka cuci kanka ne. Sannan kuma ka tabbata shi wannan mutumin da ka ɗauki yanka nan ka bashi ya fi ka, domin inda zai sako maka yanta dawa ba za ka aure ta ba, ko za ka aure ta? Dole kuma ka kai ta wani gida, kaga wahala karuwa take gare, kuma kaga wannan mutumin masoyinka ne, a sai ba wulaƙanta suriki. Saboda haka ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kuma idan mutum yana da mata, matansa ta zage shi, kamar misali ta ce katon banza, to katon banza ta ce wa mijinta nan sai ya koma kan ubanta sau 10, kuma bata zagi kowa, ta zagi ubanta ne. Shine Allah ke cewa ar-rijalu mazaje qawwamuna musallitun, suke da power, suke da authority ala nisa'i akan maza, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'din, ko Akan mata.
akan mata.
An ar-rijalu mazaje qawwamuna suke da iko ala nisa'i akan matayensu, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'din, saboda irin abin da Allah ya fifita tsakanin su akan shashin su akan shashi. Bi tafdilihi Allah ya fifita shi lahum, bi tafdilihi lahum alaihinna, Allah ya fifita shi miji maza akan mata, bil ilmi, wato da ilimi, wal aqalin da hankali, wal wilaya da walaitaka, wa gairu zalika da wani wannan. Kuma Allah ya ɗora maza akan mata ne wa bima anfaqu min amwalihim, daga irin abin da suke ciyarwa gare su, wato na dukiyoyinsu. In za ka auri mace sai ka kawo sadaki, ka ba ta abinci, ka ba ta ruwan sha, ka kula da lafiyanta, ka tsare mata haƙƙinta, ka koya mata addini, ka ga cewa ta zauna lafiya kuma tana zaune a gidanka. Wannan wato a haƙƙin maza akan mata yana da yawa sosai. Har manzon Allah yana cewa da za a umurci wani mutum ya yi wa wani mutum sujada, da na umurci mace ta yi wa mijinta sujada, da an umurci mace ta yi wa mijinta sujada, saboda tsananin haƙƙin mijinta da ke kanta. Amma ba a sujada a cikin musulunci ga kowa sai ga Allah. Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah na yaban waɗansu mata, Allah ya ce fasalihatu, mata salihai na ƙwarai, su kan suna da kyakkyawan sakamako a wajen Allah. Qanitatun, masu biyayya ga Allah kuma masu biyayya ga mazajensu. Ba wanda miji zai mata magana ta ce sha sha sha, ina ruwa da kai, ayan bani kai sadaka na hisa baka san girma na ba. To irin waɗannan ba matan arziki ba ne, ya kamata su bar irin wannan mugun hali. Ko matan da miji ya ce zauna nan, ta ki zama a wajen, ta roƙe shi zuwa gidansa ta yi ta gaida iyayenta, sai ta zaga gidaje 10, ta shiga wannan gidan ta fita, ta shiga nan ta fita. To duk yawon da take nan ana rubuta mata zunubi, kuma mala'iku na tsire mata ne. To shine Allah ce fasalihatu, mata na ƙwarai su kan ba su yin irin waɗannan. Qanitatun, masu biyayya wa Allah, masu biyayya wa manzon Allah. Hafizatun lil ghaibi, waɗanda in mazan su ba sa tare da su ba sa zuwa su je su yi zina, bare ma in mazan suna nan. Bima game da abin da Allah wato ya tsare su da shi.
hafiz Wallati takhafuna nushuzahunna.
To ga yadda ake zama da mata kuma, matan da take miji ya kwanta da ita, ka auri mata, ka biya sadaki, tana cikin gidanka, a cikin ɗakinka, ka ba ta sutura, ka ba ta tuwo, ka ba ta ruwan sha, ka kula da lafiyanta, duk wahalanta kai ne, duk kacakacenka, duk ga asirinta ya rufu ne. In dare ya zo, in dare ya kuma ka zo za ka yi taɓi sai ta ki. To ina zama lafiya? To shine Allah ke cewa wallati takhafuna nushuzukunna. Idan aka samu mata irin waɗannan waɗanda kuke tsoron ainihin takurarsu, wato ka zo za ka kwanta da iyalinka, shikenan da ka bi ta kan gado, dama da tsohonka cikin ɗakin sai ga tana shirye-shirye, a ɗauko matashi, a ɗauko tabarma a jefa a ƙasa, da ka ce kai yau gidan nan ba lafiya. Shikenan ka bi ta, ka dawo ƙasa, ta koma kan gado, ka bi ta kan gado, ta dawo ƙasa. Yaya? Ta ce ka rabu da ni fa in kana son zama lafiya. To irin wannan ya za ka yi?
Fa'izuhunna.
Wato da farko sai ka koma ka zama malami. Ba ka ce an ce malam ka ce a'a ba, to za ka koma ka zama malami ne yanzu. Faizuhunna, wa'azi da ku musu, sai ka tsaya ku karantar da su abin nan da yake ba kyau. Allah ya ce ka samu wani ɗan gutun hadisin ka, manzon Allah ya ce kaza. Eh mana. Ba duka ake ba tukun. Kun ga karatu da ranarsa ko? Karatu da ranarsa kenan. Dama ka samu wani ɗan guntun hadisin ka ka haddace, da ayan ka ka haddace, shikenan. Da zuwa sai ka kama wa'azi.
Allah ya ce abin nan ba da kyau, haramun ne, ba da kyau, kaza da kaza da kaza, ke ba ki ji ne malamai suna wa'azi kullum. Ka ja mata ayan, shikenan kuma ka koma ka sake ka ja hadisi ka gaya mata. Faizuhunna, wato ku yi musu wa'azi tukun da farko. Na'am.
واهجروهن في المضاجع.
Sannan ku ƙaurace musu fil mazaji, wajen kwanciya. Tun da yake haka ne, shikenan kai ma sai ka dawo ƙasa gaba ɗaya. To ka yi wa'azin bata ji ba, ka ƙaurace matan bata ji ba, ka canza mata fiskan bata ji ba, ya za ka yi?
وضربوهن.
Shi kenan sai a bata maganin kura kenan. Wadribuhunna, sai bugu. To kar fa ka je ka samu matan ka ce madalla bugu ba, yau ta shiga uku. Kada wani ya je kama matansa da ɗauka ya ce ya je wajen tafsiri ya ji an ce bugu shi ake musu. To ba ruwa na, ba haka ba, ba wannan irin bugun ba. Wato ka dake ta amma ba duka zai cutar da ita ba. Kar ka samu fuskar matan ka koda mata mari. An ce wanda ya mari fuskar matansa ba zai shiga aljanna ba sai ya tuba. Ko kuma ka ɗauko itace, ai an ce wadribu kunna, bismillah. To ba kyau. Wato a dake su amma ba duka mai cutarwa ba. Ko ɗan zunguri haka nan, ko ɗan kai dai ka san irin dukan kuma da ya kamata ka yi dai, kar a ce ba ka yi ba ne. Na'am.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Fa in atanakum, in suka biye muku, suka zo suka yarda da abin da kuke so kenan ko wato suka yarda a yi jima'i da su, fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nema musu wata hanya kuma na cutar da su, ba cuta kuma tsakaninku da su kenan.
إن الله كان عليا كبيرا.
In ta dawo tana maka biyayya kuma ka ci gaba da cutanta saboda ganin kai ne sama da ita, kai ne mijinta, ai tana ƙarƙashin ka ne. Inna Allaha kana aliyan, ka tuna kai kuma Allah ina sama da kai, kabira kuma Allah ya fi ka, Allah shine mai girma.
وإن خفتم شقاق بينهما.
Menene?
Malam, mutum yana da mata biyu.
Eh.
To sai suna tare, sai ta zo wucewa sai ta taka ɗaya.
Eh.
Da ta taka ɗaya, sai wannan wacce aka taka ta taka ɗin sai ta ba ta haƙuri da Allah ya taimake Wacce aka taka ɗin.
Eh. Eh, wato mutum ne da mata biyu ko?
Eh, sai ɗaya ta taka ɗaya.
Aha. Eh, wato suna zaune, ɗaya ta garin shigewa sai ta taka ɗaya kuma.
Da ta taka ta, sai ta ba ta haƙuri.
Sai ta ba ta haƙuri, ta ce ta yi haƙuri. Eh.
Shikenan, sai ta zuciya ta ce da kyau. Sai da mijin ya dawo sai ba ta haƙuri, aka yi masa wa'azi.
Eh.
Sai ta ce ai ita ba ta yi ba, dama ana haɗuwa ne da ita da mijin ana mara wulakanci.
Eh.
Sai ta ce wai da ita da mijin suka haɗa baki suke masa wulakanci.
Sai ta ce
Eh.
shikenan, sai da mata wa'azi sai ta ce ita ai ba musulma ba ce.
Ta ce me?
Ta ce ita ba musulma, ya bar wa'azinsa, ita ba musulma ce ba.
Ta ce ai dama suna haɗin musulunci a baki.
Eh, ai suna haka mata.
Eh, saboda haka ita tunda haka ne musulunci ita ba musulma ba ne, saboda ya yi mata wa'azi ta ƙi kuma dawowa, sai ita bata ta tuba ya rida ta ƙi dawowa. To yanzu malam, wannan me ya kamata ya ita?
Wato tambayar sa nan ita ce, mutum ne yake da matansa guda biyu, shikenan suna zaune gida, matan ɗaya garin shigewa ana aikace aikace sai kuma ta taka ɗaya, ta ce aya yake ya haƙuri ban gani ba ne ko?
Dama mai neman sababi ce ta miƙe kafa za ta
Eh, ta yi miji, to ta yi miji kafanta. Dama zaman ta wajen da nufi. Ta zo shi ɗayan ta zo shigewa sai ta taka ta, ta ce aya yake ya haƙuri ban gani ba ne. Ta ce baki gani ba, ban yadda ba, da gangan kika yi, ki bari mijin ki zo ni, bari ya zo ni zan gaya mishi. Shikenan da zuwan miji aka gaya mata, sai mijin ya ce ta yi haƙuri ko? Sai ta ce ita bata yadda ba, ita bata yadda ba, dama sun haɗa baki ne domin su wulaƙanta ta, dama bakin su ɗaya munafukai ne ko? To shikenan sai kira ta ina mata nasiha, ce me yasa yake haka? Eh, sai ka ce ba musulma ba, a miki laifi a ce ki yi haƙuri, ki ce ba za ki yi haƙuri ba. Ta ce ni ba musulma ba ce, ni ba musulma ba ce. Ka san ko wajen taɓi ne in suka kin nan ka zo kana ce don Allah ki haƙuri, ban san shi ba.
sosai.
To yanzu kai me zaka ce? Ka zo ka ce don Allah, ta ce ban san shi ba. To kaga irin wannan magana baya da kyau, domin ta ce ni ba musulma bace, kenan ita kafira ce ko?
Wai yana neman zai zauna da ita ne ko ya ce tafi tun da ita kafira ce.
Ai jahilci ne, kalma ce ta jahilci wannan, saboda haka ta tuba wa Allah.
To malam, ya yi mata haka, ya yi mata haka, ta ce ita dai ta turje akan ita ba musulma ba ne ɗin.
Gashi nan ma za mu je gurin. Ya ci gaba, zai ji magana, zai ji maganar, ga sunan gaban mu.
Wato ya kai magana wajen waliyai. Eh, to ya kai magana wajen waliyanta, wato ya ɗauki magana ya kai wajen iyayenta, ga irin hali da muke ciki da wance. In na mata magana ta ce ita ba musulma bace, saboda haka kaga na'am.
Wannan kalma nata bai fitar da ita daga cikin musulunci ba?
Wannan kalma ya fidda ita daga cikin musulunci, ka gani?
Kuma ta ce in haka ne musulunci ita ba musulma ba ce.
Sai in haka ne musulunci ita ba musulma bace, kaga musuluncin ko haka ne kenan ita kafira ce.
Ko namiji ne ma ya wannan kalma?
Ko namiji ya wannan kalma ya zama kafiri.
Sai dai ya sake jaddada imani.
Sai ya sake jaddada imaninsa. Wani mutum a zamanin manzon Allah ya ce wallata wal Uzza, ya ce na rantse da lata wal Uzza. Manzon Allah sake lakanta masa kalmar shahada.
Saboda kaga matan mu wato jahilci ne ke damun su. Ga karatu an buɗe su yi sun ki. Da sun je kwana ɗaya kwana biyu, wata ma tana karatun bai gyara ta ba, kaman ba ta yi.
Sosai. Subhanallah, su suka fi yawa.
Eh?
Su suka fi yawa.
Su suka fi yawa. A can ana karatu ana zama mutumin kirki ne. Da fara karatu ce, oh, kaga wance da tana kaza, amma da tunda ta fara, tunda ta shiga makarantar nan ta zama mutumin kirki a anguwan kaman ba ta na malam, kowa sai sa mata albarka yake. Amma ina an zaje makarantar ne a yi ta surutu akan hanya, a yi ta yi da waɗansu tukun. An aka je aka dawo daga makarantar kamar an fito daga kasuwa. Mu ci gaba.
وإن خفتم شقاق بينهما.
Idan kuka ji tsoron saɓani kare a ku tsakanin mata da miji.
فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
An ya a shawo kan al'amarin abu ya gagara, to fa ba su hakaman min ahlihi, ku tura wani mai hukunci daga cikin dangin miji a samo wani waliyinsa, wa hakaman min ahliha kuma a samo waliyinta, a zo a zauna a bincika al'amarin shi me ya kawo wannan saɓani ne.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
In yurida islaha, idan su waɗannan waliyan wanda aka turo sun zo da niyan gyara ne sosai, in sun zo da niyan gyara ne, ba biko irin na goro fa, an tura shi je ya biko, da ya zo ya kira iyayen mata, ga mata yana ba da haƙuri, a ce kun ce mun ji magana, za mu yi haƙuri, amma ka san halin wane fa ba mutumin kirki ba ne, kaza da kaza, ce to da wannan kan don wannan an tura goro biko, duk abin da yake faɗi aka faɗi sai ce da wannan duk wannan, kaga shi bai taɓa are bare san kan abin. Eh,